Isra'ila ta kori manyan jami'an Mossad guda biyu saboda sun kasa kifar da gwamnatin Iran. Kafofin yada labaran Isra'ila sun ce shugaban hukumar leƙen asiri ta Mossad, Roman Gofman, ya sallami manyan jami'ai biyu na hukumar bisa zargin cewa su ne suka tsara shirin da bai yi nasara ba na kifar da gwamnatin Iran. Tashar talabijin ta Channel 12 ta Isra'ila ta rawaito cewa ɗaya daga cikin jami'an da aka kora ya jagoranci sashen tattara bayanan sirri na Mossad tun watan Disamba na shekara ta 2015, yayin da ɗayan kuma yake shugabantar sashe da ke kula da harkokin Iran, sai dai ba a bayyana sunayensu ba. Rahoton ya ce jami'an biyu su ne wato suka tsara wani shirin aiki na sirri da nufin kifar da Jamhuriyar Musulunci ta Iran ta hanyar amfani da ƙungiyoyin wato Kurdawa da kuma wato tayar da zanga-zangar gama gari a ƙasar ta Iran, amma kuma shirin bai yi nasara ba. Rahotannin sun ƙara da cewa Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya gabatar da wannan shiri ga shugaban Amurka Donald Trump a lokacin da yake ƙoƙarin shawo kansa ya kai hari kan Iran a watan Maris. A lokacin da aka tsara shirin, David Barnea shine wato ya jagoranci Mossad kafin daga bisani Roman Gofman ya maye gurbinsa a watan Yunin wannan shekara. Wato ƙasar Isra'ila ta yi shiri ne na su kifar da gwamnatin ƙasar Iran baki ɗaya su kawo ƙarshen Iran, sai kuma shirin nasu bai kai ba. Duk irin bincike na Mossad da ma wato CIA na ƙasar Amurka domin su gano wasu manyan sirrika a kan ƙasar Iran domin su kai ƙasar Iran ƙasa, da kuma duk wani bincike kama daga su gane adadin makamai da ƙasar nan ta Iran take da su, da kuma irin technology da ƙasar Iran take da shi, da ma duk wasu gurare mahimmai da ake da buƙatar sani domin kawo ƙarshen Iran, ba su iya ganowa ba. Wannan na ɗaya daga cikin babban abin da ya sanya ƙasar Isra'ila da Amurka suka shiga taskun wato ganewa wato na wahala su gane irin yadda ƙasar nan ta Iran ta shirya. Shi ya sanya ma har suka afka mata da yaƙi, ƙarshe kuma sai gashi wato sun zo sun ji kunya. Saboda ba su taɓa tunanin cewa ƙasar Iran ta kai ga ƙarfin nan ba, sai gashi kuma yadda suka yi zatansa. A zaton da suka yi wa ƙasar nan ta wato Iran, kamar a ce sun yi zatanta a 20, sai kuma suka tadda ita a 80 ko ma 100. To kaga kenan ta yi masu shal kuma ta zo masu da abubuwa na ban mamaki. Kama daga irin wato makaman da suka ga ƙasar Iran ta ƙera, manya-manyan makamai waɗanda ta ringa wato kai masa hare-hare, wanda har ta ringa kare kanta, da kuma wato abin da yake na rada-rada na kare sararin samaniya. Gaskiya wannan al'amura sun zo wa da ƙasar Amurka da Isra'ila mamaki sosai, domin a zaton Amurka da Isra'ila a cikin wuni guda ɗaya tal za su gama da ƙasar nan ta Iran. Kai kama daga ma yadda suka so su tashar da hatsaniyar wato zanga-zanga a cikin ƙasar Iran. Sun zaci wannan zai ba su tasiri su kawo ƙarshen ƙasar Iran idan suka haɗa rigima a cikin gida. To ƙarshe wannan haɗa rigimar a cikin gida ba ta kai su sun kamo bakin zaren abin da suke so su kamo ba. Ƙarshe Iran sai da ta magance wannan gaba ɗaya. Haka zalika afkawa ƙasar Iran da suka samu nasarar kashe Ayatollah Ali Khamenei. Sun yi tunanin cewa kashe Ayatollah Ali Khamenei zai ba su nasarar don kwafar da ƙasar Iran, idan aka kashe shi duka jikin 'yan Iran zai yi sanyi. To sai kuma gashi a maimakon Iran ta yi sanyi, ƙara zafi ma suka yi. A yanzu Iran ta zamar wa ƙasar Amurka da Isra'ila wandon ƙarfe, sun saka ta sun kasa zama, kuma a yanzu ƙoƙarin cirewa suke ya gagara ciruwa wanda. Kaga ta zama masu wandon ƙarfe, ta zama masu kada mai dama ruwa kuma ƙadangaren bakin tulu. To masu saurare, ƙarshen rahoton kenan. Me za ku ce kan wannan kora da Isra'ila ta yi wa jami'anta na Mossad guda biyu saboda sun kasa yin shiri wanda zai ba su nasara na kifar da gwamnatin Iran? Sun yi shirin, sun yi shirin, amma shirin bai yi nasara ba. Shin me za ku ce kan wannan? Mun gode.